يا الطارش يا المعنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنا قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة، ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake tara mu a cikin wannan shiri domin gudanar da bayani akan tsarin likitanci a musulunci, wato Tibbul Islam ko Islamic medicine kamar yadda yake a turance. Bayanin da za mu gabatar a wannan shiri shine wato tambaya ce ta yaya ake gane ciwo a duniyar Tibbul Islam. Kamar misali a zamani, a ilimin likitanci na zamani na yau, akwai hanyoyi da ake bi da yawa ta ɓangaren gwaje-gwaje, ta ɓangaren yin scanning, ta ɓangaren yin tasa-tasai da dama wajen fahimtar ciwo da aka samu. To a ɓangaren Tibbul Islam fa, waɗanne hanyoyi ake bi wajen fahimtar ciwo tun shekaru aru-aru da suka gabata? Tabbas akwai hanyoyi da ake bi wajen fahimtar ciwo. Akwai darasi musamman domin shi ciwo ɗin karan kansa, kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryenmu da suka gabata. Akwai ilimin asbab, wato sabuban da ilimi ne da yake karantar da sabuban da suke samar da ciwo. Sannan kuma akwai ilmul alamat, su ne shi ne darasin da yake fahimtarwa cewa an samu illa a cikin gaɓa ko a cikin gaɓɓai. Darasi ne mai faɗin gaske wadda yake nuna alamar kowace irin jinya a cikin kowace gaɓa a cikin jikin ɗan adam. Wannan ilimi wato ba ma mutum ba, hatta dabbobi, kamar yadda malamai suka yi bayani, dabbobi ma Allah bai haramta musu wannan ilimi ɗin ba. Kamar yadda aka rawaito a cikin tarihin da a cikin tarihi a cikin littattafan Adwiyatul Mufrada cewa akwai wani basarake ana ce masa Bahauddin Ibn Nafaza, ya yi tafiya ce mai nisan gaske, ya je nan ya zango, ya je nan ya zango da jama'arsa da dabbo da raƙuma da sauransu. To da ya zango a wani wuri, ya yi zango ne a wani wuri, sai aka ɗaure waɗansu raƙuman, waɗansu kuma suna sake. To waɗansu raƙuma daga ciki, duk raƙuman da suke wannan wurin sun ci wata ciyawa mai suna difla. Wannan ciyawar tana da guba a cikinta. Duk dabbar da ta ci wannan ciyawar za ta iya jin alamar wata matsala a ciki. To sai ta shiga daji ta nemo wata ciyawa makarin wannan gubar tukunna a zanna lafiya. To dabbobin da suka ci wannan difla ɗin, waɗansu suna sake, waɗansu suna ɗaure. Waɗanda suke sake suka shiga daji suka ci makarinta, sannan waɗanda suke ɗaure kuma suna ɗaurin su. Da gari ya waye sai aka tarar da waɗanda suke kwance duk sun mutu, da waɗanda suke ɗaure kai duk sun mutu, waɗancan kuma suna na lafiyar su lau. Saboda me? Saboda ba su je suka ci makarin gubar da take cikin ciyawar difla ba. To kaga a nan tashi su je domin su ci ciyawar da take zaman makarin gubar difla, ai kaga su ilimin alama ce Allah ta ya kimsa musu na cewa wannan gubar idan wannan difla ɗin idan aka ci ta za a ji alama ta kaza, wanda dole sai an je an ci makarinta. Waɗanda ba su ci makarinta ba kuma duka suka mutu. To kaga a nan za mu iya fahimtar cewa wato hatta dabbobi Allah bai haramta musu wannan ilimi ba. Wannan bayani ya zo a cikin Duratul Bahiyya fi Manafi Abdanil Insaniya na Allamatu Ibn Baitar. Sannan kuma akwai Ahmad Tahan, wani babban likitan ne wadda na zamanin nan ne ma, wanda ya rubuta wani littafi mai suna Kaifa na Mutu. Littafi yana bayani ne akan manya-manyan cututtuka waɗanda suka fi halaka ɗan adam a duniya a yau. A cikin wani littafi ya kawo labarin wata giwa a ƙasar Kenya. Ya ce a gandun daji take wannan giwar. Mai lura da gandun dajin kawai sai ga ta tsinke da wata doguwar tafiya, sai dinga binta, tafiyar da bata saba yin irinta ba.
Yana binta sai da suka yi tafiya ta wajen mil 30, wanda da kiwon da ta saba duka baya wuce mil 5, sannan ta dawo mashekarinta. Yana binta, yana binta, da ya zo da suka zo cikin wani gandun daji, sai giwar sai ta kama wani tsiro, wata bishiya ƙarama haka, sai ta tuge ta, sai ta cinye ta, ta lankwame ta gaba ɗaya. Daga cinye ta kawai sai ta juya sai gida, sai bi ta. Shikenan, da aka samu kwanaki kaɗan, dama kuma giwar tana da ciki, kwana bai wuce 2 ba kawai sai giwar sai ta yi naƙuda cikin sauƙi, ta aihu cikin sauƙi. To kaga a nan wato ta ji alamar naƙudan ne. To Allah ya riga kimsa mata cewa ga abin da za ta ci, idan ta ci za ta samu sauƙin naƙuda. Da aka bincika ma sai aka samu al'ummar da take rayuwa a wannan wurin suna amfani da ɓangare na wannan bishiyar saboda a samu sauƙin naƙuda idan misali an samu ciki. To kaga a nan wato alama ta ji ita giwar cewa naƙuda tana gab da shiga sha'ani na naƙuda. To shine sai ta nemo abin da zai sauƙaƙa mata wannan naƙuda ɗin. Wannan ma dalili ne da zai tabbatar mana da cewa ilimin alamat, wato ilimin fahimtar jinya, Allah bai haramta shi ga dabbobi ma balle ɗan adam. Sannan kuma a cikin Mawsu'atul Khadara na wani malami ya kawo bayani akan cewa akwai waɗansu birrai a ƙasar Brazil waɗanda aka fahimci cewa suna cin wata ciyawa, amma ba sa cinta sai jifa-jifa. To da aka binciki wannan ciyawar sai aka gane ashe tana maganin matsalolin ciki ne. Idan cikinsu yana ciwo sai su zaga sai inda wannan ciyawar take, nan za su je su samu wannan ciyawar su ci. Da aka yi bincike a kanta sai aka tarar tana magance irin ƙwayoyin cututtuka na cikin ciki da su tsutsar ciki da sauransu. The same thing kuma da aka sake wani bincike a Tanzania akan waɗansu birrai waɗanda suke cin wata ciyawa wacce ake ce mata Ubadu Shams, ko kuma ana ce mata duwar a yaren Tibbul Islam. A Turanci ana ce mata, ya sunanta ne ma, na manta sunanta da Turanci. Wannan ciyawar sukan je su ci ta ne kafin rana ta fito da sassafe kenan. Idan suka ce sai in suka je sai su ci wannan ciyawa ɗin, amma idan rana ta fito ba za su ci ciyawar ba. To da aka binciki wannan ciyawar wani irin sinadarai ta ƙunsa, sai aka fahimci cewa tana taimakawa su ainihin birrai ɗaukan ciki. Kuma abun mamaki, birran ma mata ne kawai suke cinta gabanin fitowar rana. Da aka yi bincike sai aka samu tana sauƙaƙa samun ciki, sannan kuma takan sauƙaƙa matsalolin ciki idan su birran sun ci wannan ciyawar, kuma ba sa cinta idan rana ta fito. Nan ma da aka je cikin bincike sai aka fahimci cewa sinadaran da suke cikinta idan rana in ta fito sukan baje. Kaga kenan idan suka ci wannan ciyawar bayan rana ta fito ba za ta musu amfani ba. Shi yasa za su je tun da sassafe gabanin fitowar rana su ci wannan ciyawar, domin me? Domin ta amfane su. To waɗannan bayanai ko kuma waɗannan misalai waɗanda muka bayar guda guda huɗun nan sun isa bayani, sun isa hujja, sun isa madogara cewa hatta dabbobi waɗanda Allah ya halicce su a inda suke ya kimsa musu fahimtar alamar matsalolinsu da kuma matakin da za su ɗauka wajen magance waɗannan matsaloli ɗin. To wannan kenan. Idan muka komo a ɓangaren ɗan adam kuma, akwai manya-manyan tuwasu wajen fahimtar ciwo. Akwai manya-manyan tuwasu wajen fahimtar ciwo. Tuwasu na farko daga cikinsu akwai nabadu. Don kamar yadda suka zo a cikin littafin Al'asbab wal Alamat suna da yawan gaske, malamai sun wasu a bayaninsu da daman gaske. To amma za mu ɗauko kaɗan daga cikinsu ala sabilil misal saboda mu ba da misali. Daga ciki akwai nabadun. Nabadun ɗin nan shine ake nufi da bugun zuciya. Bugun zuciya, idan aka ce bugun zuciya ana nufin karɓe-karɓe tsakanin zuciya da hanyoyin jini na cikin jiki, manyansu da ƙananansu. Shine ake cewa harkatul inbisat wa harkatul inqibab. Ita zuciyar a lokacin da ta shimfiɗe, to sannan sauran sassa na hanyoyin jini kuma na cikin jiki su kuma za su karɓa. Shi yasa za ka ji tana didib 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 a tsakani. To wannan karɓe karɓe ne da yake tsakaninta da sharayin na cikin jiki. Wayannan sharayin ɗin su ne a Turanci ake ce musu arteries, da manya-manyan hanyoyin jini. To wannan Wannan nabadin ɗin wata babbar hanya ce ta fahimtar lafiya ko rashin lafiya na jiki. Kowane nau'i na ciwo idan ya samu, in ma a cikin huhu yake, in ma a cikin zuciya yake, in ma a cikin ƙwaƙwalwa yake, in ma a ko'ina yake cikin gaɓɓai na jiki, waɗansu cututtukan suna da wani nau'i na jirkita bugun zuciya idan cututtukan sun samu. To masana tibbul Islam sukan yi amfani da waɗannan hanyoyi ɗin wajen fahimtar, wato su taɓa ainihin manya-manyan sharayin na cikin jiki, wato hanyoyin jini na cikin jiki, domin fahimtar cewa suna gudana a bisa tsari na ɗabi'a ne ko kuma a'a sun zarta tsari na ɗabi'a ko kuma suna ƙasa da ƙa'ida da ake da buƙatar ta. A wannan tsarin ne yau Bature ya masa ilimin gwaje-gwaje na gwajin hawan jini ko saukar jini ko makamancin irin wannan. Duk gwaje-gwaje da ake akan zuciya na wajen jin bugunta da sauransu, to ainihin asalinsa dama can ilimin nabadi ne, shine suka wasa'a, suka masa na'urori, suka yi bincike-bincike a kai har suka kai inda suka kai a yanzu. Amma asalin ilimin dama namu ne, sunansa ilimin nabadi, ilimin nabadi, ilimin bugun zuciya a karɓe karɓenta tsakaninta da sharayi na cikin jiki. To a ina suke, taya suke gane, a ina suke taɓawa su gane bugun zuciyar? Akwai waɗansu hanyoyi na jini waɗanda ake ce musu ifal, akwai akhal, akwai irƙunasa, akwai waridu zira'ain da dai sauransu. Wato kamar misali a hannu nan haka, a hannu nan haka duk wata jijiya, duk wata hanyar jini da ka taɓa ta ka ji tana motsi, to wannan ita ce, to wannan sharayin ce. Wacce kuma ka ji ba ta motsi, to wannan kuma ita aurida kenan sunanta. Wannan ta hanyar wannan ɓangaren hanta ne, wacce ta tsira asalinta daga hanta ne ta zaga cikin gaban jiki gaba ɗaya. Idan kuma daga kan zuciya ta tsira, su ne sharayin ɗin kenan, su ne wanda su ake ce uruqud darrab, wato hanyoyin jini masu motsi, suna motsawa, suna karɓe karɓe da zuciya a wajen pumping ɗin jini cikin jiki. To malamai sukan taɓa su, akwai sukan kama waɗannan hanyoyin jini ɗin, kamar misali ifal ɗin, kamar misali akhal ɗin, kamar misali irqun nasa. Akhal wata hanyar jini ce, irqun nasa kai hanyar jini ce wacce take a tsakanin cinyoyi. Sannan kuma ita ifal kuma hanyar jini ce wacce ta sauko daga kafaɗa har wuya, har hannu wannan, har zuwa wannan hanyar jini ta ainihin kusa da magama ta hannu nan, wanda idan ka taɓa ta za ga likitoci suna ɗaure ta wajen jan jini. To tana daga cikin hanyoyin uruqud darrab waɗanda masana likitanci suka riƙe ta don su ji wato abun da yake gudana a can cikin jiki. Idan har bugun zuciyan ya yi ƙasa sukan iya ganewa, in kuma ya yi sama sosai sukan iya ganewa, in yana bisa ƙa'idarsa ta ɗabi'a za su iya ganewa. To idan aka samu ya gaza ko ya haura bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, to nan ne abun tambaya, sai su binciki wani nau'i ne na ciwo, wani nau'i ne na ciwo. Kuma kowane irin bugu na zuciya sun sama masa suna, a taƙaice sun kawo sunan da ke daban-daban sun kai 50. Daga cikinsu akwai namliyu, akwai muji, akwai minshariyu, suna duk nau'i ne na bugun zuciya wanda suka kawo su, wanda idan lokaci ya samu a gaba za mu iya wasu a bayani a kansu. Wannan ita ce babbar hanya wacce suke fahimtar abin da yake gudana a cikin jiki, ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren rashin lafiya. Ina fata muna fahimta. Shi ilimin nabadin ina wani ilimi ne mai zurfin gaske, wanda yake ko a makaranta shi tibbul Islam ɗin sai wanda ya da gaske ne zai iya fahimtarsa. Saboda me? Saboda wani abu ne a can ciki. Ka tsaya kai hukunci da wani abu da ya faru a can cikin jiki ta lura da ko taɓa waɗansu wurare domin a fahimci abin da yake gudana. Kuma kamar yadda malamai suka kawo, sun kawo ƙa'idoji da yawa wajen ainihin taɓa ainihin waɗannan akal ɗin ko ƙifal ɗin ko kuma ainihin su irƙu zira'aini ko irƙun nasa da dai sauransu. Misali idan har maras lafiya ne ake so a taɓa, wato a ji bugun zuciyarsa yadda ke gudana, sukan so mutum ya kasance bayan ya tashi daga bacci, sannan ko bai yi wani guje-guje ba, sannan kuma ya kasance bai ci abinci ya wuce ƙa'ida ba. Kamar misali ka ci abinci ka ƙoshi sosai har kana nishi da ƙyar, ko kuma sannan ko ba cikinka babu yunwa, sannan kuma babu wani abun da ya tunzura ka, sannan kuma babu wani abun da ya saka farin cikin da wuce Da zai motsa rai. A taƙaice dai duk wani abun da zai motsa rai idan ya samu, to sai su ce taɓa ainihin wato nabadun a wannan lokacin haramun ne, saboda zai iya baka result ɗin da ba shi ba ne. Ana so a lokacin da mutum ya samu natsuwa, ya tashi daga bacci, bacci kuma in so samu ne ba baccin dare, kamar misali da safe kenan. Sannan ko mutum ya kasance ba shi da wani abun da zai yake harzuka shi, ba shi da kuma wata damuwa da sauransu. Don hatta damuwa, hatta ainihin tashin hankali, hatta shiga hali na farin ciki ko kuma hali na yunwa ko hali na ƙoshin da ya wuce ƙa'ida, dukansu sukan iya jirkita tsari na bugun zuciya. Yanzu idan ka lura, ko abinci ka ci, sai ka ji bugun zuciyanka ya canza. Saboda me? Saboda wato tsari na can ciki ya sauya. To idan ya sauya kuma su masu ɗin nan za su sauya. To a nan ba sa taɓawa. Saboda me? Saboda zai baka result ɗin da ba shi ba. Ina fata muna fahimta. To wannan akwai karanci karanci da dama, akwai ka'idoji da dama ƙarƙashin wannan field ɗin. Saboda haka a taƙaice wannan shine takaicin takaitawa akan ainihin nabadu. Sai kuma ƙaruratu. Ƙaruratu kuma hanya ce ta gwada fitsari, gwada ba haya don a fahimci matsalolin da suke ciki. In mun koma hutu rabin lokaci, insha Allah za mu ɗora a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
يا سابق الفوت ويا سامع الصوت ويا كاسي الإزام بعد الموت، صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اجعل لنا في أمورنا فرجا ومخرجا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت تقدر ولا نقدر وأنت علام الغيوب. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A ci gaba da muke yi a bayani kan hanyoyin da ake gane ciwo, mun yi batun nabadun, mun shigo ƙaruratu, muka koma hutu rabin lokaci. Abinda ake nufi da ƙaruratu, wato fahimta da ake yi wa waɗansu matsaloli na can cikin jiki ko kuma gaban can cikin jiki, ta lura da wani abu da yake fitowa, yake bin ta hanyar waɗannan gaban ɗin har ya fito waje. Su ne hanyar bawali da hanyar bahaya. Idan muka koma hanyar bahaya, wato kaga matsalolin da suka fara daga cikin maƙogwaro, cikin tumbi, suka tafi har cikin hanji guda shida nan da ake da su, su ne su a'awar, su mustaƙim, su da dai sauransu, su isna a shari'a da sauransu, wanda Turawa suke ce musu 24 12 cm. Dama asalinsa isna a shari'a, kalmar sunan na tibbul islam din ne kawai aka mai da shi 12 cm. Asalinsa dama isna a shari'a ne, wani nau'i ne na hanji a can ciki. To duk abin da ya faru a wannan gaban da kuma hanyoyi guda tara da ake ce musu uruqud daqqaq, waɗanda suka taso daga hanta suka tafi hanji, suka tafi cikin tumbi domin fisgo abun da tumbi ya sarrafa ya tafi cikin hanta. To duk a wannan farfajiyar, duk wani abun da ya faru a wannan wurin, idan na lafiya ne, in ma na rashin lafiya ne, yakan fita ne ta bahaya. To ana iya auna bahaya a fahimci matsalolin waɗannan gaban. Misali, akwai wani nau'i na ciwon hanta da ake ce masa asudad, sudadul kabid. Hanyoyi guda takwas guda tara nan da suke kai abu, da suke kai kawo tsakanin hanta da tumbi da hanji, wato sukan iya samun matsala su toshe. Waɗansu su sukan iya toshewa ta yadda wannan je kaka dawo ɗin bai zai samu cikin natsuwa ba. To idan abun da zai tafi cikin hanta ya kasance bai zai samu isa can ba saboda toshewa da aka samu, ya riga kuma ya bar tumbi. Lokacin da yake tumbi ana kiransa kilus, kailus. A lokacin da in ya koma cikin hanta, hanta ta sarrafa shi, a lokacin ya zama kimus. Shine Turawa suka fassara suka mai da shi kaim. Asalinsa kimus ne, shine suka mai da shi kaim. To a hanyarsa da zai tafi cikin hanta ya koma kaim ɗin nan, to a nan idan ya samu toshewa, in aka doɗe shi, To shi ya bar tumbi, ya bar yana nan a surarsa ta kamar ruwan kunu zaƙi-zaƙi haka. In ya iso wannan wurin, ɗumi na jiki yana hanyoyin jini suna sarrafa shi, sai su mai da shi sai ya koma kamar ruwan nama, kamar ka wanke ruwan nama. To tun da ku bai samu wucewa ba, to dole baya zai yi, sai komo ta hanji, sai fito ta mustaƙim, shine turawa suke ce masa anus. To sai ga mutum yana bahaya mai ruwan jini-jini. Idan mutum yana bahaya mai ruwan jini-jini nan, to wannan yana tabbatar mana da cewa duk wani masanin tibbul Islam cewa hanyoyin hanta ne suka samu matsala, wanda ake ce musu portal veins, su suka samu matsala. To sai a yi amfani da magunguna domin buɗe waɗannan toshewa ɗin, kamar irin bayaninmu na ƙa'idojin magunguna can da sinadaransu da yadda suke aiki. Sai amfani da masu buɗewa, sai su je su ta buɗe waɗannan hanyoyin, sai a samu lafiya. To a nan wato ta hanyar fahimtar ƙaruratu, ruwan naman kansa, wannan ruwan naman kansa wanda ake yin a surar bahaya, akwai wanda kai tsaye ke samuwa daga cikin waɗannan hanyoyi guda tara ɗin. Akwai wanda kayan kenan matsala ce ta hanyoyin hanta. Akwai kuma wanda yake samuwa daga cikin hanji. Hanjin akwai wani ciwo da ake ce masa sahajun, wato can cikinsa ne zai suɗe, sai ya ƙuraje, sai su dinga tsatsafo da jini. To duk wani bahayan da zai fita sai dinga fitowa tare da jini. To idan na sahajun ne, shi ma akwai ƙa'idojin da za ka gane na sahajun ne. Sannan kuma hatta sauran gaɓɓai da suke kusa da nan, su ma akwai yadda ake ganewa cewa bahayan da aka samu nan, alamar da yake nunawa ko hanji ne, ko hanyoyi ne na hanta, ko kuma daga can cikin tumbi ne, daga nan aka samu matsala. Shi yasa bahayan ma sun kawo shi da sunaye daban-daban daban. Akwai ƙaniyun, akwai banafsajiyun, akwai su daban-daban daban, akwai ma'ul lahamiyun da sauransu. Ta nan ake gane cututtuka da dama waɗanda suke samuwa a wannan kwasfar. To wannan tsari ɗin shi ake ce masa ƙaruratu, kamar yadda yau ake test ɗin bahaya don a fahimci irin su typhoid, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza. To a wancan zamanin ma akwai shi, hasali ma namun ne ma wato bature ya masa kayan gwaje-gwaje. To amma dama can akwai shi ɗin, akwai kuma yadda ake gane shi. Saboda kada wani ya ɗauka kamar ya mu masu tibbul Islam ta muke gane ciwo. Wannan ba wani abu ba ne, wannan dama field ɗinmu ne. Bature kawai hidima ya ƙara field ɗin, kawai ƙaro masa na'urori. An fahimta ko? Haka kuma idan muka koma ɓangaren bahaya, dama abin da ke fita cikin jiki mafiya manya-manyan hanyoyi su ne guda biyu: ɓangaren bahaya, sai ɓangaren ainihin bawali, sai kuma ɓangaren irin su tiriri na jiki, sai ɓangaren gumi irin su hamata, su abin da zai fito ta kunne, hanci, baki, na kaki da dai sauransu. To amma manya-manyan hanyoyi su ne wa'annan, su ne suke bin manya-manyan gaɓɓai daga wannan zuwa wancan, sannan su iso har mafita. To a ɓangaren kuma bawali, ana iya gane bawali wanda yake mai matsala ta hanyar gwada shi shi ma. Kamar misali, idan hanta ta samu matsala, maɗaci, akwai wata matsala wacce ake ce mata hepatitis B a turanci zamani kenan. Mu kuma a can a tibbul Islam ana ce masa mas'alatul kabid, suna ce masa, ko kuma su ce waramul kabid. Wato matsala ce wacce tsakanin maɗaci da kuma hanta. Maɗaci kan fito ya tafi cikin hanji domin waɗansu aikace-aikace da ya saba yi, don shi ne yake tsaftace cikin ciki daga kashi da dai sauran waɗansu abubuwa, ya yi alerting ɗin ainihin cewa ana jin bawali, ana jin kashi da dai sauran irin wa'annan. To idan har ya kasance hanyoyinsa suka toshe, bai zai samu gangarawa wajen da ya saba aiki ba, to ƙarshenta zai koma cikin hanta ne ya haɗu da hanyoyin jini. To sai ya watsu cikin jiki, sai ga idon mutum ya yi kore shatak, hanyoyin jininsa sun yi kore-kore, sannan kuma idan ya bawali sai gan shi kore. Shine ake cewa shawara. To idan aka gwada bawali, dama sukan gwada bawalin da wani da tangaram, kamar tangaram ɗin da muka sani ake shan shayi da shi fari tas, da shi suke gwada ainihin bawali don su ga rusubin da yake ƙasa. Wani bawalin kalansa gaba ɗaya ne zai jirkice, kamar shi wannan na mai matsalar hanta ɗin na maɗaci ɗin, za a ga bawalin ya yi kore-kore. To daga nan an fahimci cewa wa'incan hanyoyi ne aka samu matsala, sai amfani da magungunan da suke da keɓantuwa akan ita wannan maɗaci ɗin.
Domin magance irin waɗannan cututtuka ɗin ta hanyar adwiyatul mufrad da sanin ƙa'ida ta ainihin wato aiki da magunguna. Sannan kuma akan iya samun bawali wanda ƙarƙashinsa akwai rusubi, wato za ga waɗansu abubuwa kamar auduga auduga na ƙananan namomi haka. To nan kuma idan haka ta samu, yana fahimtar musu da cewa can a cikin gaɓoɓi na da suke tsakanin ko ƙoda ko mafitsara ko kuma hanta ko kuma hanyoyin da suke tsakaninsu, akwai inda aka samu tawaya. Ta nan ne wannan zare-zare ko kuma wani abu mai kama da auduga auduga 'yan sirara wanda kuma asalinsu kamar nama nama ne, daga can suka samu asali. Akan iya gane waɗanda suka zo kai tsaye daga cikin mafitsara, akan iya gane waɗanda suka taho kai tsaye daga ƙoda, akan iya gane waɗanda suka taho daga hanta, akan iya gane waɗanda suka taho daga kuma magudanai waɗanda suke tsakanin waɗannan gaɓɓai da muka lissafa. Duk ta hanyar ainihin fahimtar, ta hanyar gwada ainihin shi wannan bawali ɗin. To wannan shine wato misalin bayanin ƙaruratu. Dama akwai shi wannan ilimi ɗin, kuma sukan ba da ƙa'idoji lokacin da za a maka wannan gwaji ɗin. Bara kasance akwai nau'o'in abincin da bara a barka ka ci ba, akwai kuma abubuwan da bara a barka ka yi ba, wanda don kada su kawo cikas a wajen fahimtar abin da ake so a fahimta ɗin. To wannan shine a taƙaice bayanin ƙaruratu, hanyar da ake fahimtar wato me ciwon da ya samu a ɓangaren dubura ko a ɓangaren ainihin mafitsara. Fanni ne mai faɗin gaske, shi ma bayani ne yake da shi da yawa, wanda yake sai wanda ya karanta ulumul alamat. Shi wannan fannin sunansa ulumul alamat, shi ne ya zo shi da bayanai akan irin waɗannan abubuwa duka. Ya yi bayani ma matsalolin da ake samu ta ɓangaren gumi, ta ɓangaren abin da yake fitowa a kunne, ta ɓangaren abin da yake fitowa a hanci, ta ɓangaren abin da yake fitowa na kaki na baki, wanda ake da tiriri kuma na jiki, wanda yake fahimtar da cewa matsalar da aka samu kaza ce. Fanni ne mai faɗin gaske, ta wannan ta nan ake fahimtar wato ciwo a taƙaice kenan. Sannan ko banda wannan, sannan akwai dalilai kuma waɗanda ake fahimtar su daga cutar aikin gaba. Kowace gaba tana da waɗansu ayyuka da take da su na musamman waɗanda take yin su. To idan aka fahimci cewa gaɓar ta kasa yin aikin da ta saba yi, to an samu matsala kenan. Kamar misali yanzu ka ci abinci, idan aka samu waɗansu awowi kamar awa 3 haka zuwa 7, abincin zai iya narkewa har ya kasance ya zama bahaya ya fito. To ka ci abinci ya yi awowi amma kana jin sa a can ciki, to wannan an samu matsalar wato da'aful hadam, shine ake ce musu da'aful hadam, wanda ake cewa indigestion kenan a harshe na larabci, a harshe na larabcin musulunci kenan. Idan aka samu cewa ita gabar ba za ta iya aikin da ta saba ba, wato an samu tawaya kenan, ta nan ma ana gane ciwo. Sannan na biyunsa kuma akwai jauharin gabar, wato a ga wani jauhari na gaba yana fitowa ko a ɓangaren bahaya ko a ɓangaren bawali. Yanzu misali a ga mutum yana kashi, a cikin kashinsa ake ganin wani abu kamar gudan jini jini amma mai tauri a surar tsoka tsoka. To nan sai a fahimci cewa wato idan misalin da ciwon hanta chronic wanda ya riga ya girma, sai a fahimci cewa hantarsa ce ta riga ta rididdige. Shi yasa wani ɓangaren ta tunda ta riga ta rididdige, ta ɓangaren ta yake biyo wa'annan uruku da ɗin, ya biyo ta hanji har ya biyo ta mustaƙim har ya fito ta waje. To sannan kuma akwai ana fahimtar matsalar da aka samu a kamar a idan kamar can cikin ƙoda aka samu wani rauni wanda yake ya zama ciwo, akan iya samun rusubinsa a fitsarin da za a gwada, za a ga rusubinsa. Wato idan aka gwada fitsarin za a ga alamar waɗansu abubuwa kamar zare-zare, kamar nama-nama haka sirara. To nan ma za a iya fahimtar cewa a cikin wannan gabar ne aka samu matsala. Idan kuma na hanta ne kamar da muka bayani ɗazu, wato shi ma daban yake alamunsa, haka ma in hanyoyin da suke tsakanin su ne. To a taƙaice dai waɗannan su ne hanyoyi cikin kaɗan kenan daga cikin dubunnan hanyoyin da ake yi a gane ciwo a tibbul Islam, wanda dama waɗannan hanyoyi su ne malamai suka dogaro a kansu suka wadatar da su kuma a wancan zamani. Kuma ko a yau waɗannan hanyoyin za su wadatar, illa iyaka dai kawai bature ya ƙara hidima, ya yi musu na'urorin gwaje-gwaje yadda za a dinga hango abubuwan da ido baya hango shi. To amma duk da haka dai wannan su ne hanyoyi wanda ainihin malamanmu suka tabbatar kuma suka taimaka wa duniya gaba ɗaya. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke Wannan harkar, wato su karanta irin waɗannan ilmummukan. Idan suka karanta su, nan ne za su yi abun bil haƙƙi bisa ƙa'ida yadda shari'a ta kawo shi. Insha Allahu, wannan programs ɗin da muka gabatar daga na farko har zuwa wannan na takwas ɗin, wato mun kawo shi ne domin a ga sura ta ainihin yadda Islamic medicine yake, yadda tsarin likitancin Musulunci yake. Insha Allahu, a gaba in Allah ya sada mu, za mu dinga kacancana abun ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a cikin bayanai, yadda za mu kawo shi yadda kowa zai fahimce shi. Muna fata Allah ya tara mu a cikin ladan wannan aiki ɗin. Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه، سو يميل وبلغه عنا.
Across ocean and